Babiyana ta ce wai tana da 'ya'yan rakwacana. To in dai 'ya'yan rakwacana suka fito a social media, na ji Babiyana tana cewa wai wani ya tura mata wai 'ya'yan rakwacana. Ba wanda zai iya tura miki 'ya'yan rakwacana in dai ba matata ba. Matata ce kawai za ta iya samun access ɗin da za ta ban bidiyo ban sani ba. Amma ba matata ba, wata mace da za ta ban bidiyo ban sani ba, babu ita. Matata ce kawai wacce na saki jikina da ita, wanda in dai har kuka ga wannan maganar, na ji Babiyana ta faɗi maganar, to in dai har maganar da Babiyana ta faɗa, to in dai har kuka ga wai tana cewa ai wani ya tura min 'ya'yan rakwacen G Fresh, to in dai haka ne, suna yanda suke tare. Kun san matata fa tana tare da Babiyana, suna tare yanzu, suna tare guri ɗaya. Kar ki damu, matan arziki ce ma wai za ta je wajen wacce wai wacce tsaraicinta ya fita, wacce take wa tsaraicinta haka haka haka, tana ɗaukar tsaraicinta a bidiyo, wai shine wai wacce take mata aure za ta tafi wajenta. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ni ba abin da zan ce, amma dai inda kuka ga wani abu nawa ya fito, to wallahi sai dai mata ta ce ta ɗauka ta bata. Shine maganar gaskiya. In ba ga ni ba wanda ya iya min wani bidiyo. Ni ya rakwata na ba.
Jama'a, in gaya muku update, update. Ina cikin zama zama na sai ba ga wani ya tura min 'ya'yan golayen G-Fresh ba a DM. Na ce to tura min, ya tura min fa wai ina da 'ya'yan golayensa. Na bashi namba WhatsApp ɗina, sai turo min ya 'ya'yan golayen, ɗaya ya fi ɗaya inda ka san tamfol. Ɗaya ya fi ɗaya 'ya'yan golayen G-Fresh ɗin duk sun suɗe sun koɗe. Oh, update sabo dal, ku jira mu ku sha labari. Golayen G-Fresh ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya ɗaya ya yi kamu ɗaya, ɗayan kuma yana nan ɗan mitsitsi a sama.